Salamu alaikum. Yawwa, jin ba. Hajiya. Salamu alaikum. Yawwa, ya na ji kun yi shiru a ɗaki. Ko baki kika yi?
A dad yake. Sanda zuwa dad.
Ha?
Oyoyo oyoyo dad.
Abba, sannu da dawo.
Ali welcome dad. Sanda zuwa.
Sannu da zuwa.
Kai sai ka riƙa wani abu kamar shashasha.
Wallahi baba kawai tsabar jin daɗin rayuwa nake. Ga uwa ga
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Abba, sannu da dawo.
uba ba abin da yake damuna.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah. To na ya na ganka daga abin nan?
Ai dad wai saboda breakfast haka.
Breakfast.
Eh.
Breakfast yanzu?
I ten speed ina ta sleeping ne sai yanzu na tashi dad. Eh.
To, dama na tara ku ne gaba ɗaya saboda ina so duk wani abu mu fahimci juna tsakanin mu da ku. Mu fahimci juna. Wannan sace-sace da ake mun duk a daina su. Ko kuma yau da gobe da yau da gobe har ma gano wanda yake mana sace-sacen nan. Shi muke so mu kawo ƙarshen sa.
Yawwa abun nan yana ci min tuwo a ƙwarya baba na satan nan da ake ma abun ba na iya bacci.
Eh. To shine na ce duk kuɗin da na dawo da su kullum daga ofis za a ƙirga su.
Haka ne.
Ga kuɗina.
Kuma fa dad haka ne fa.
Yawwa, ga kuɗina na zo da su.
Haba ranka ya daɗe. Wannan wace irin rayuwa ce? Gidanka, mahallinka, sirrinka. Kenan zuciyarka kwanto a kaina da 'ya'yanka.
Gaskiya ne baba, wannan shi ake kira maganin ƙarya hallara. Eh, a ƙirga baba.
To ga su.
Eh, take take baba.
Yake sata mu.
Wato yanda kake so ka nuna mana, ka mai da mu gidanka ya zama station. In za ka baro ofis a fito maka da masu laifi kan kanta da wa aka kama wa aka saki sai an yi cakin. Lallai mun ga rayuwa.
Gobe da safe a sake dubawa.
Aikin ɗan sandan dai ya zo mana.
Eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Kana tofa min yawo.
Sorry dad.
Nawa muke?
18.
A 14 dai? A 14 muke.
To ka bar shi a 14 ɗin baba.
To.
Yawa. 14.
A 15.
Okay, 15 kai.
Yawwa. 16.
Yawa.
Ba kai kike ƙirga ba ne?
Eh, sorry dad.
To 17, 18, 19,
18. Yawa. 20. 21, 22, 23, 24. 25,000 dad.
25,000. Cif.
Exactly dad.
25 cif.
To waye zai riƙe su?
A'a, ai suna gidansu inda suka saba zama, suna cikin aljihuna. Mun san an siyo biredi na sani.
Akwai Allah. Akwai Allah, gida kuma ya gurɓata.
Nan ne, yana nan. Ba zan yadda ba sai an bi mu haƙƙi na, yallaɓai.
Yana ciki ko? Kwantar da hankalinka. Za a kwata ma yancinka. Dan me aka yi hukuma? Saboda ta bincika ta gane waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. A gane ka tabbata dai yana ciki ko?
Yana ciki, yana ciki.
An gama.
Za a yi maganin. Azzalumi. Na ga yau yadda za a yi. Tab.
Aba ya kike haka ne? Ki ƙyale ni mana zan.
Rana tara na ɓarawo. Ɗaya cikon na goma na mai kaya. Yau dubunka ta cika. Dama duk irin abin da kake shuka a garin nan an daɗe ana ba mu labarin ka. Yau asirinka ya tono. Za mu yi maganin ka. Addu'ar da muke duk inda mara gaskiya yake, Allah ya haɗa mu da shi.
Ni mai gaskiya ne, ni ma mara gaskiya.
Kai mana shiru, duk zaluncin da kake anguwan nan muna sanar da shi, ana ba mu labari. Ka gane? Ka haɗu da sajan rena kama ga gagayya. Ka san kowaye ne, za ka yi bayani ma sai mun je station. Wuce mu je.
Yalla bai da Allah kwance.
Kai wuce mu je. Za ka rashin kunya ne?
Na ci ma ai.
Auren Karima ba?
To ai tun jiya da daddare kamata ki gaya mu.
Abin da za ka kalla, yarinyar nan marainiya ce. Kuma dole abin zumunci fa sai an haɗa hannu. Rashin haɗa hannu shi yasa ake kallon kowane gidaje sun yi rauni a zumunci. Ka duba Allah, taimaka za ka yi.
To nawa nawa ne kuɗin?
Wai bayan ka ɗau alƙawarin katifa, ni ma dai sai na ƙara na ce da labule ma kai za ka yi.
Tun ya gama lissafinsa kawai sai. To labulan nawa?
Allah zai baka iko. Labule dai yanzu ka ba da 15,000. In je nan kasuwar Wambai in yanko a ɗinka. In ya so katifa ko washe garin kai kaya ne sai ka siya.
Dad, ni ma akwai maganar takalmi da ka ce za ka sayi min sandal.
Kin ji shi ko?
Ana maganar wannan gagarumin aiki a gaban mu kana ani takalmi. Duk sana'an nan ta yara ba za ka yi ƙoƙari yanda Kano take da neman kuɗi? Kai yanzu ka girma, kunya kake ji ka tsaya ka nemi kuɗi?
Haba mam, ni yanzu aikin wahala zan, kamar ni in ƙare a wahala.
Dan ka gama digiri sai ka jira gwamnati? Ba za ka yi wa kanka hoɓɓasa ba? Abin da ka karanta fa a Najeriya nan ba shi fa za ka samu ba.
Ni babanmu karatu ya karɓa aikin gwamnati, ni ma shi zan je in karɓa.
Gaskiya wannan ba za ta yiwu ba fa. Ba za ta yiwu ba. Ha? Wallahi ba za ta yiwu ba. An sace mun kuɗi a gidan nan. An sace mun kuɗi a gidan nan. A fito da kuɗin nan.
Kimanin nawa?
10,000. 10,000 fa. Ba je muka ƙirga kuɗin nan da ku ba? Ba je da ku da muka ƙirga kuɗin nan. Ko ba haka ba?
Nawa ne nan ɗin nawa?
Yanzu kuɗin nan sun da 15,000. A kurin.
Tsakaninka da wa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ranka ya daɗe, tabbas. Na yadda akwai ɓarawo a cikinmu. Wallahi na yadda.
To a fito da kuɗin.
Kuma kafi ni gaskiya.
A fito min da kuɗi na.
Yau ko za a samu ɓarawo tabbas.
Ni dai wallahi Abba, tun da nake ma ban ma ga ma inda ma aka ajiye ba, ballantana in ɗauka.
Ai a cikin kayansa ya saka, a cikin wandonsa ya saka.
Ni wallahi baba in ma caje ka ce za ka ki tashi a fara caje, ta
Wa za a caza? Wa za a
Yanzu za a yi
tashi a ki
caza?
cajen ma.
tashi ki a fara caje ki.
Sai an caje.
Tashi ita a fara caje ki,
Wa za a caza?
Wallahi
ke ai mun san na
Ya za a fara caje ta? Waye babba? Kai za a fara cajewa.
a caje ni za a caje.
Eh.
Wallahi baba, ba mamaki ma aljanu ne suke maka sace-sacen na Allah.
Ke kai ki ɗauki hakkin bayan Allah.
A to.
Me haka? Dole dai a samu ɓarawo a cikinmu.
Tun da nake a duniya idan na taɓa ɗaukar abin wani shege nake.
A'a, kakka rantse.
Idan na taɓa ɗaukar kayan wani shege nake.
Ni dai ba zan yadda ba. A fito min da kuɗi na kurum.
Tsaya kaga kai, kai, kai.
Wallahi ni dai ba abun da na ɗauka.
Eh?
Da ka shiga ɗakin mu ɗazu za ka ɗauki biredi. Ka duba girman Allah. Ka duba zatinsa. Mai rumfar da ba tokara. Kar ka ji tsoron mahaifinka, kar ka ji tsorona.
Kan jiki za ka yi na caje.
Wallahi tallahi a caje ni, ni ban ɗauki komai ba wallahi. Caje na.
Kai, kai, kai. Zo. Ka san Allah? A tsakaninku kin ji ko? Ku taimaka min ku rufan asiri ku fito mai da kuɗinsa.
Ba garan mutu ba da in saci 10,000. Kwaran kwata dubu a zo a caje.
Ba zan ba da kuɗin labule ba.
Ya haƙuri ka tafi ofis. Ba magana ta labule ake ba.
Baba, ina da magana. Na san ka yanzu sai ka ce za ka kewaye Ƙur'ani, wallahi a hirɗinka, don Ƙur'ani ba abun wasa ba ne wallahi.
Allah ne. Zo. Zo in aike ka gurin mai zare kyam. Zo. Ba na so Sadiya ta ji. Ka je shagon mai zare.
Kyam wai?
Eh, kyam ba?
Mm.
Shagon farko gashi nan, nan ne gurin mai zare.
Ta.
Amini na ne. Mun yi waya da shi, ka je ka kai mai wannan sarƙar tawa.
Ta.
Zai tafa, in ya auna ta zai tafa kuɗin ya baka.
Umma to lafiya za ki sai da wannan abin ɗaki kina mora.
To,
Tunda yanzu kowa rayuwa kaffa kaffa yake da shi, in baka da shi ba mai ma hajjira ake wani abu ya same ka a zo a yaɗa. Kin san rayuwa.
yanzu ma wani abu ne ya same ni.
Menene?
Saboda babanku, sace-sacen kuɗin nan da ake mai, kaga mun samu matsala yanzu.
Me?
Magana ma in ne mai ƙwaƙwara da ƙyar yake amsa min.
Haba umma, haba umma, haba umma, haba umma. Ki ɗauki abinki da kike mora, yo idan karki haka umma.
Ba komai.
Yo kama mu zai? Ba fa kama mu zai ba. Ko? Kin gani?
Baka san aikin ɗan sanda ba. Billahi lazi dokar wannan aiki in ta shafi gida wallahi sai kaga doka ta hau kanmu. Bashi kawai. Bashi. Ka kai mai ka siyar kan Sadiya ta ji. Ya siyar in so in turkusa in bashi haƙuri in ce ga kuɗinka an samu.
Ai ba sai na gaya mai ya aka yi na samu ba, daman 'yan kuɗin cefane ne da yake bayarwa, 'yan dabarunmu na mata, 'yar 50 in jefa a Samira, 'yar 100. A jikinsa aka samu kuɗin gwal ɗin. Yanzu ma a tatsi wasu a jikinsa.
Amma wallahi umma ni ba hakan aka so ba wallahi, wai kanin miji ya fi miji kyau.
Ba komai. Karɓi, a ina za ka sa?
Haba umma, yanzu ni jajjake na a rasa inda zan zira wannan abun. Haba umma. Bari ma ki ga yadda.
Sa in gazir a wa.
Yes, bari ki gani, dafa'i ne wannan, jalabi ne, taraki ne. A'a.
Kaga?
Wannan ijtima'i ne.
Kaga? Dalla cin gafara iji ta ma'immi, dalla fito min da kuɗi. Wani abokin naka ya fusga ya gaba yana babur, cusa ta can in ga kamun tsawon aljihun. A'a a'a. Ka ɗau babur ɗinka maza ka tafi wurin mai zare. Kaga, kar ka tsaya min gidan bal, ka tsaya duba shadul. Su yi min sakiyar ba ruwa.
An gama umma.
Ka kula akwai 'yan sane.
Umarnin uwa dole mu bi ku aina.
Ka ji ko? Allah ya kai ka lafiya.
Amin umma. Umma Allah ya taya miki, zaki kare lafiya.
Zaka tafi da Allah i sauri. Kaga, kai min kaffa kaffa da dukiya. Kar ka je tsayawa ka tsaya gidan kallon bal duba shadul. Na gaya maka ka cuce ni.
Eh?
Lafiya?
You are under arrest. Wallahi you are under arrest.
To yallaɓai, kuma daga gani na dawo sai ka ce min yau an da arrest.
Yes. Ah, kurin saboda ganin ka da na yi kawai ban yadda da kai ba.
To haka ake kama mutum?
I am a policeman. I have right to arrest you whether at Jifatu, Shoprite, supermarket, kasuwar Sabon Gari, anywhere na ga dama zan iya zuwa, ko cikin masan Juma'a ka shiga zan iya zuwa in fito da kai in sajin ɗinka.
Amma dai kowane irin kame za ka yi min ai sai da dalili. Haka kawai ba ni da laifin komai, kawai ina tafiya kama ni ka ce wai yau an da arrest, ko wani dalili?
Magana hannunka, muga tafi hannunka.
To yallaɓai, me za ka gani?
Ha ha. Muka waye da ha.
To Ha.
Muka ke ka. Ayya, dan wiwi ne kai.
Haba ofisa. Ai in dai har ka san aikinka kana duba hannun ɗan wiwi ko ɗan taba ai za ka gane.
Okay. Ashe kanta ce. Shikenan jika.
A to ko ba dai me dai ba wiwi ba ce da.
Go.
Ashe haka aikin yake.
We have right to do so, my friend.
To Allah ya taimaka.
Wannan gurin ko in tattaka ka. Eh, je ka.
To Allah ya kyauta.
Ni waya na Ayya, wannan katangar ba wata sabi ba sabe. Ba sabe kuma tafi. Ah, salamu alaikum.
Ina sauraron ki. 10,000 nake saurare.
Yanzu na aiki ɗan Lami ne ai. Za a baka kuɗi. Menene?
Wallahi tallahi sai Allah ya saka mana. Wallahi wallahi sai Allah ya saka mana abin da aka yi.
Kai, kai, ina aiken da ne maka?
Wani irin mai zare ai babu sako. Mai zare sai da ya mun magana ya ce in riƙe kuɗin nan hannu biyu. Ya sa min su a cikin ledar bage. Ya ɗaure min su sai da ya sa min leda uku. Daidai na taho. Daidai kan kwana abbatuwa wajen 'yan babbakan nan kwanan da zaki shiga koki. Daidai islamiyyar nan. Shi ne muka haɗu da wani shi ne ya zarge kuɗin.
Yanzu kai me ina ka samu kuɗin da za ma sata? Wato kai kake min sata kenan, kai kuma ka je aka sace.
Allah yalla bai, tsaya ka ji. Sarƙata na ɗauka fa na bashi. Akan ya je ya kai wa mai zare ya siya. In ka da in baka kuɗinka. Tsaya dan Allah in ji da wannan. Kai,
Idan
ina jin ka ƙarasa kalma.
ba da fulatanci nake miki maganan nan.
A'a, a'a.
Ba kuma yarabanci ne miki ba, da haran Hausa ne miki.
Kai, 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 imin magana ta gaskiya, ina kuɗi na?
Ba ma za ta yiwu ba.
To ki mai da shi wallahi kuɗin nan idan ba ɗauke su aka yi ba shege na keke.
Wai ni kake gaya wannan kalmar? Nufin ka in dunkula dukiyar tawa? Ɗaka da wahala? In zo in baka ka je ka siyar in fita daga wannan takaicin, na ga ubanka ko gaishe shi nai ya daina amsa min? Tsawon shekara 30 kuɗi zai haɗa ni da shi? Ka ba sarƙa?
Idan murmura ki na shege nake, idan murmura ki na shege nake, idan murmura ki na shege nake, wallahi idan ba baba ina tsaye a gurin idan ba kawai sai na duba.
To shikenan. Ban maka kashedi ba? Da na baka dukiya ta ban maka kashedi ba?
Wallahi Gosulo ne ya tare na abbatuwa daidai wajen yan babbaka.
Ku gama wasan kwaikwayon.
Wasan Wasan kwaikwayo da
A rena min hankali. A rena min hankalin gani. Ni ɗan sanda Ina matsayin DPO a ce za ku rena min hankali ku?
Mai gida, mai gida, mai gida, sharrin mace da.
Ba ku isa wallahi. Ko kairin mace ko wasan kwaikwayo duk ɗaya ne. Ba za ku yi min shi ku sace min kuɗi.
Sace-sacen nan ashe yi kake kai ko bariki kake ne gaya min?
Ni hayya bariki ma na tsani.
Kaji?
Kai ka san ina da igiyar ɗaure ka. Ina da igiyar da zan ɗaure ka har sai ka bar.
Yi wa 'yan sandan ka waya.
A ina wai dan Allah dan zakirin na abin dan Allah.
Mu je gurin mai zaren.
Ina.
Da izinin wa?
Ba sai da izinin ka ba. In na fita na karya doka, in ya so ba aika min da farar takarda ta.
Haka za ki fita?
Tsohuwa na nan da ranta sai ta matsa in kwanta a bayanta. Ku kuma Allah ya yi kun girma haƙoranku 30 za ku iya rayuwa a cikin gidanku da gubanku.
To ki je, in kin je kar ki dawo.
In ya so ya auro ƙanwata ko ƴar ciki, kai kuma tsoron ka zawarci? Kana gudun kan kashe aure na in je in sa kaskon tuya a awara a ƙofar gida? In kasa awara? Abokanka su zo da lifan su kafa su kasa su tsare muna hira suna karkada ɗan mukullin babur? Su kawo min ƙullin kaza?
Eh.
Ka daɗe baka gani ba dan Allah gafara.
Dan Allah dan annabi.
Gafara
Kyale ta, ƙyale ta ƙyale ta
Baba dan Allah. Aure wahala yanzu yake a mayan mun da baba ta zawara.
da Allah gafara ne.
Sanadi na ce uwata tana zawarci wallahi.
Ai zan iya, ai zan iya.
A ce uwata tana zawarci.
Gafara.
Wanda Allah dan girman manzo Allah sallallahu alaihi baba dan girman Allah baba.
Bar ta ta wuce. Bar ta ta wuce mana.
Kada
Bar ta ta wuce.
Ka gafara ko?
wannan abin ya zama sallah a ce uwata tana zawarci.
Ka gafara.
Bar ta ta wuce ta je inda za ta.
Aure wahala yake.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah! Wayo ya kaya ni!
Sannu kaji? Ba kai rauni ba dai. Kai. Sannu. Allah ya ƙara lafiya. Sannu. Sannu. Kai. Allah ya sauke, bari gyara ma babur ɗin. Sannu kaji? Sannu. Allah ya ƙara lafiya, tashi kaji? Sannu.
Alhaji, ka je kawai ba wani rauni da na ji zan iya tashi ma in tafi.
Eh? To Allah ya sauke kaji? Allah ya sauke. Kai, inna lillahi. Kai! Ina kuɗi na?
Ya aka yi malam?
Ina kuɗi na?
Kuɗi kuma?
Eh. Kai da ka ganin ka ɓarawo ne, wallahi ban yadda da kai ba.
Da ka ture na a babur ka ce mai ina kuɗinka?
Billahi lazi ban yadda da kai ba.
A?
Wallahi wallahi ban yadda da kai ba.
Ya za ka raina min hankali kuɗinka? Ina na kai ma wani kuɗi?
Ya kai?
Ka ture ni da babur ka ce min kuɗinka?
Kakkare nan wayo mana. Kai na rena ma.
Ni ka raina min. A ni ka raina min.
Kawai da ka faɗuwa in je duba jakata babu, wallahi ba kai.
Kai, kai, kai! Ku ne masu tada zaune tsaye, ana zaune hankalin mutane kwance, ku zo ku rigima ku tadarwa da mutane hankali.
Yalla bai ina cikin tafiya ya ture ni ya taka min burki da babur.
Yaya? Kai mai yi maka, kai ma me ya haɗa ka da shi?
A cikin tafiya fa ya taka min burki da motar nan da ke bayan sa wai ya zo ya ce min ɓarawo ya yi riƙe ni ke yi.
Shi wannan ne ce ma ɓarawo?
Gani gashi.
Tam.
Abin da ya faru, dukan mun bamba suka yi ta baya suka faɗi.
Eh.
Yana faɗuwa na yi masa sannu ne komai, sai ya ce ai ba komai, in tafi ba komai zai tashi.
Haka ne.
Ina buɗe motata na ga babu jakar kuɗi na.
A a a a a.
Riƙe min shi nan gam.
Ai baka sani ba.
Eh,
Ka san riƙon ɗan sanda ya sha bamban da riƙon kowane sibiliyan.
gaskiya ne.
Riƙon mu shine mau.
Yawwa,
Yawwa, kai kace gam to ni mau zan riƙe shi.
ya yi kyau.
Yanzu ka ture ni da babur amma ka ce min ɓarawo.
Kai wallahi eh
Kai, kaga irin wannan kes ɗin?
eh
Muna bala'in samun sa a wannan lokacin.
to
Kar kai mamakin dogon zangon da kai kana biye da su suna bin ka a baya.
tun daga banki suka biyo ni, ni na ina ganin su ta mudubi in waiwaya in ga
Ai tun daga can suka ga kuɗin.
Ni ba ɓarawo ba.
Wannan dole zan huce da shi can police wannan.
ya ka wuce da shi.
Dole.
Ai gwaran taya ka riƙe ka yiwo gayya.
Ko hanya wannan sai na nemi katako ne ta kora mara tsakiyar kansa.
A'a waya akwai, ai ni da waya gwara ka yiwo.
Eh, ka akwai waya gurin ka? Na baro waya ta can.
Alhamdulillah, Allah na gode ma Allah, abun godiya.
Alhaji, wannan kaga kaɗan kenan daga cikin jajircewa ta aikin ɗan sanda.
Gaskiya ne.
Sai mu hana idan mu bacci, mu tsaya tsayin daka don ƙwato muku haƙƙinku ko kuma ƙwato muku haƙƙunanku a hannun waɗanda suke tauye. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Wayannan mutane, Alhaji, sai kun tsaya kun kula, an ci gaba da gaya mutane. Suna nan sun yawaita a wannan lokaci, musamman a manya-manyan mahaɗar hanyoyi. Shatale-tale ko kuma junction-junction ko roundabout roundabout, suna nan ba su da adadi. Idan ka zo da mota ko a go-slow ko kafin danja ta ba da hannu, suna nan ringis a cikin jerin gwanon motoci. Su biyu suke zuwa ko mutum uku. Ɗaya zai zo i buga maka ɓarinka na direba. Lokacin da ya ja attention ɗinka ine maka magana ko i buga ma ja ka da rigima, kana juya mutum ɗaya zai zago i kwashe wani kaya mai amfani da kaji a gaban motarka. Ba kuma iya ga motoci suka tsaya ba, har a daidaita sahu suna nan suna fama da su. Su ja ka da rigima, wannan ya zo kama hawa za su yi, wannan ina cewa Tal'udu za a kai ni, wannan iya Sabon Titi, wannan iya cewa Jakara za a kai ni. Wanda ya ja hankalinka kana magana da shi, wannan na nan ɓarin zai zare maka wayarka. Sannan motocin da suke da mabuɗin but a baya wanda za a danna a buɗe, kana gaba za a danna a buɗe a kwashe ma kaya, sai ka je gida ka gaba kayanka. To Alhaji, da Allah a ci gaba da kiyayewa.
To na gode.
Kuma a gaya wa mutane, kuma a ci gaba da nusar da 'yan uwa masu ababen hawa. Mu dai 'yan sanda muna nan akan aikinmu ba dare ba rana.
A'a, bari je ka waje.
A wallahi ba za ka je da ka waje ba, ka je da ka waje da kaina. Ka bar mu nan. A'a, wallahi ba za ka je.
To mu je da ka waje.
Ka ko musu amsa da Allah.
To sake nan fita da ka waje dai.
Mu je da ka waje dai.
To mu je.
Mu je da ka waje. Ai wannan ita ce wajen.
A na.
Allah fa nan ciki kenan, wannan ita ce wajen.
Watan tasa a kawo mu siya. Tasa ‘yar kwankwasa a kawo mu siya. Kambun sarki a kawo mu siya.
Hey.
Farantan tasa a kawo mu siya. Ya aiki.
Kwalla ta samu kuma?
Kwalla tasa a kawo mu siya. Burabusko a kawo mu siya. Tattabara ma a kawo mu siya. Kayan koli a kawo mu siya.
Ka gama? Ɗan rainin hankali, ka gama?
Allah ya baka haƙuri.
Na ce ɗan rainin hankali, ka gama?
Allah dai ya baka haƙuri baba, dan Allah na ne. Ka san mu wai na bai.
Yanzu ma ka ci tsurku kenan ko?
A'a wallahi talla sana'a nake, sana'a ce. Ka san sana'a mu farantan tasa da ƴar kwankwasa loko loko muke binta wallahi muna sai wallahi.
Ka yi sa'a da kai ka kama ni ka kai na kulle da na ci mutuncinka.
Wallahi.
Amma da yake abokin aikinka ne, shi yasa na ƙyale ka.
Allah sarki. Allah sarki, gaskiya ne.
Kuma yanzu na riga na ya zama ladab. Saboda haka ni yanzu wayanda na yi wa laifi a baya da wayanda na yi wa ƙwace duka zan je in neme su in gaya musu na riga na tuba yanzu da wannan sana'a.
Allahu akbar, kaga da Allah sarki, kaga da a banza zan bindige ka.
Saboda haka zan nemi wani sana'an dinga yi. Eh?
Da a banza eh wai da albarka.
Abin da Yanzu ina zaka?
Ah, ina dai ne sana'a nake.
Sana'a mai sa ido ko?
Ah, tasa ƙwarƙwarin kwasa, farantan tasa.
Ka daina aikin yan sandan ne?
Tun yaushe aka yi mu ritaya.
Kuma kake sa kaki?
Ah, ka san ban da sutura ne shine nake sai wani da
Shekara 35 baka da sutura?
ban da sutura, sai dai wannan kayan ne nake nan mana nake sawa.
Kai dai ka ce mu a firgice kake kawai. A yanzu mun zama abokai, kar ka samu damuwa.
Ai ni ma na yafe maka wallahi, na yafe maka ma wallahi.
Eh. Me kai min da zaka fi mu?
Ah, wai abu nufi daga ba ka ce amma wanda kai abin nan ya yafe maka? To madalla. Alkiyayi. Ashe na ma na kake.
Eh.
Allah sa. Na sai tangaran guda ko shida ne a nan hanyar wata mace ta saya.
To na kuɗin?
Ta ce sai baɗi. Ai sai gobe zan zo karɓa.
Ungo.
To to to. Ai ne.
Kana ɗan kasuwa za ba kuma karɓa?
La an tashi.
Ko jin an ce ki zo ana kiran ki a waje ko?
Eh to, na yi mamaki ban yi mamaki ba tun da ni mace ce.
Gaskiya ne. To gaskiya ba wani abu ba ne ya kawo ni gurin ki illa ina so ne yanzu in ɗan gabatar miki da wasu 'yan bayanai wanda kuma insha Allahu ina sa ran idan har na gabatar miki zan samu abin da nake nema a gare ki insha Allahu. Alal haƙiƙa ma ban zo wajen ki ba sai da na ainihin gudanar da wasu bincike a kan ki ƙwarara, su suka tabbatar min da cewa na yaba da hankalinki da nutsuwarki da komai, shi yasa ma har na zo wannan guri.
Bincike kuma? Bincike a kaina? Ma ka ban mamaki. To me ka binciko kai ko a kaina?
Ah, ai alkhairi na binciko tunda har kika ga na zo ai alkhairi ne. Ko ba haka ba? To shine dai. Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa Abba.
Yawwa.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu da dawowa.
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Barka da dawowa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Abba ne ya dawo.
Ok, abban ki ne? Eh, lalle gidan nan ba wasa.
A haba.
Eh mana.
Ko ka dai ji tsoro ne?
Ba wai tsoro na ji ba, na dai faɗa ne amma ba da yi wasa ba za dai ka zo nan kai wasa ba.
To yayi daidai. To yanzu bari in shiga ciki tunda ka ga Abba.
Gaskiya ne.
In Allah ya kai mu wani lokacin. In ka dawo.
Ai baki bani kuma amsar abin da na zo miki da shi ba.
Eh to ka bari har ka dawo wani lokacin. Ina yanzu dai ka gani Abba na ya dawo ba zai yi ba a ce.
Gaskiya ne. To na iya dawowa gobe?
Allah ya kai mu.
To na gode.
Thank you. Okay.
Yawwa.
Ai ni ma abin da ya sa na yi maka waya wata 'yan matsala ce da ta dame ni.
Me yake damun ki?
Wallahi mai gidan nan ne ya bamu notice kuma saura kwana 3 ya rage. Akan za a bashi 150,000 na gidan. Kuma gashi babana bayi da halin da zai biya mana kuɗin gidan hayan nan. Shine na ce ka taimaka mana ka yi mana alfarma ko da aro ne ka bamu.
Ba komai Salma. Ai kin fi ƙarfin rance a gurina kuma kin fi ƙarfin alfarma a gurina. Saboda haka karki damu. Gobe insha Allah zan kawo miki 150,000.
A to. Na gode.
Ba wani abu. Za a kwantar da za a biya 150,000.
Na gode sosai, na ji daɗi sosai.
Ni buri na in ganki kina jin daɗi, kina fara'a, kina kullum na zo in goban yaushe zaki taso daga makaranta?
Awara siban siwar carbahan, awara da yaji da ɗumi-ɗuminta. Awara siban siwar sharbahan, awara siban siwar sharbahan. Kamar dat ko idona ne. Kai, to me ka babanmu wajen wannan yarinyar? Kai, akwai mamaki a wannan lamarin. Dole ruwa baya tsami banza. Dole ni na riga na sani. Ko wani abin ya zo ya gaya mata ne ya fara gane cewa, ko kuma ya fara ganewa akwai a creating subject ni da ita ne, ban sani ba. Allahu a'lamu. Ba komai. Later insha Allah. I will try later insha Allah. Can you do?
Wato aikin ɗan sanda, aikin ɗan sanda sai ka daure.
Aikin ɗan sanda ai ba aikin rago ba ne. Inda mata ma suna aikin ɗan sanda. Kai ko abin da kai mutum ɗaya ne rek aka tura ka kamo shiga gare ka duk kabar ka dawo station ka zo kana gaya mana.
Wa ya gaya maka guduwa ne?
Me yasa baka zo da shi ba?
Yaya za a ce a je a kamo mutum ba warrant, ba search warrant? Dole a yi kama mutum sai da search warrant. To mantawa ne sai na je ƙofar gidan mutumin ya fito sai na tana ai ban ɗauko search warrant ba. Shine na dawo zan ɗauka. Kai ni ƙarya ne a duban a ce wani wai a tura ni guri in gudu. Ba na gudu. Ba na manta wata shekara.
Tam.
Wani ɓarawo da ya tashi tun daga Gwammaja na bisha guja ƙar da kakina. Muka je Azare, muka shiga Gombe, har cikin Borno. Gudu fa, gudu muke har cikin har karkato muka dawo ta Guru.
Ina bin sa sai da muka zo dab da Gombe na sake kwashe shi ya faɗi. Muna gama wannan sai ga 'yan daba sun fara rigima a gurin.
To.
Na shiga cikin su da ki wannan gabza min adda isaru wannan fyalli kafa wannan ita ken da kokara haka haka na kamo su one by one, one by one har zuwa garin nan.
Daga inda ya faɗin kuna tashi ba ku tsaya ko ina ba sai ku bullo ta ƙofar mazugal ka fito.
Allah ya maka albarka da gidan ƙofar gidan man
Kuna shiga ƙofar mazugal ba ku fita ba, ta nan a nan kuka tsaya.
wajen gidan man Zabairu.
Ai ba ku kai gidan Malam Zubair daidai ƙofar mazugal ɗin ba ku shiga ba, a nan kuka tsaya.
Ban gane Zabairu ba.
Ka dubi ƙwayar idona, ni zaka shimfiɗa wa ƙarya? Me a ka faɗa ta? Sajan ne ni. Ka san tun kamun ka san zaka shiga aikin ɗan sanda na shiga ina gaba da kai.
A wace ban albobi.
Ga kanan mutum ɗaya rak ya gagare ka.
Waye ce maka ne to ko mu da ko za mu da ku.
Idan ta ɓaci kai ake tura ko ni?
Shi nace ko za mu da ku.
Yau yan ɗan na ɓata lokacin da kai.
Ma mugun duka a nan mu je kuma sai din.
Muna zuwa ofis zan sa adana mun kai.
A adana a jefa na a teku.
Duk girman mutum baya ban tsoro sai dai aiki bai kama ba. Idan mutum ya kai tsayin raƙumi, girmansa in ya kai tankan tirela, na gaya ma zan ɗauko shi in kawo shi ko da lafiyarsa ko a sume.
Ni kuma billahi lazi mutum ni kuma mutum ni lahil azi ba gajere ba in gwangwanin kwalakwata ne shi zan iya masa mugun duka. To
Ba a filin faɗin muke ba.
a turba miki sai ma mugun duka nan gurin mu je ki ce ƙarya ne.
To shikenan, shikenan, za ka maimaita haka a gaban kwamishina.
Mu je gaban kwamishina.
Za ka maimaita haka a gaban kwamishina. Ba na son a cire ma uniform ne saboda ba na son a ce a dalili na an hana ka hanyar cin abincinka.
Wallahi haka ne.
Ba na fatan wannan ranar.
To ai kai laifin ka ne ai.
Haka in za ka girmama ni ka girmama ni.
To ai laifin ka ne.
To sara mun.
Eh?
Ka sara mun a samu matsala.
Na tsara ma. Mai gajeren anini si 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 ya fitaro tanda ai ha ha in ka isa ka wuce Gombe.
Ka bi kenan. Na ce ka bi kenan.
Ina dai zuwa dai.
Eh.
In dai ka isa ka wuce Gombe dan manzan Allah.
Daga Gombe ka fito ai ta ƙofar mazugal ka bi. Ni ba zan bi ta ƙofar mazugal ba.
Ai dai a na ji shikenan shikenan.
Ba Gombe ba, daga nan har Sudan.
Ni a nan nake aiki.
Har Kamaru inda aiki ya kama in je zan je ko ina ne.
Za mu haɗu za mu haɗu zuwa anjima.
Yawa.
Shikenan.
Mara.
Wani abu ne na gan shi ya ɗaure min kai kuma ya tayar min da hankali kuma ya sa zuciyata take sosuwa kuma zuciyata ta yi duba da abin da ba za ta iya bari ya zauna mata ba ta furta shi ba. Na yi mamaki da na zo na same ki da wannan ma'aikacin, wannan ɗan sandan, me tsakanin ku ke da shi? Eh? Ba abin dariya ba ne ba fa.
Haba ɗan Lami, kai yanzu akan wannan kake wani tattayar da hankalinka?
Ya hankali na ba zai tashi ba. Ni faɗin nan da kika ganni ne a haka za ki ganni, raguwar zuciya ce da ni, abu kalilan sai ya sa zuciyata ta saduda.
To ka san abin da ake nufi da a cuci gara?
Ni ko na san gara, da ni ɗan garin nan ne kuma a waye nake, kowa ya riga ya san ɗan cikin garin nan ne ni. Yauwa.
To ai wannan wankansa kawai nake yi, gara ne.
A'a, ki daina maganar wannan gargar me?
Gara.
Ki daina wannan maganar. Ki daina wannan maganar. Ai ba daidai ba ne wannan. Da hankalinki da wayanki kin yi makaranta kina da ilimi, mutumin da ya girme ka kuma ka riƙa furta maganar da bata kamata ba. Hmm? A riƙa duba ana sara kuma ana duban bakin gatarin shin yaya. Ko?
Wankansa kawai nake yi, duk abin da nake so yana min. Kaga wayan da na baka rannan ka je ka saida?
Eh.
Shi ya saya min, kuma ko yanzu da za ka laɓe a nan ka ɓuya in mishi waya ya kawo min abu yanzu za ka gan shi zai zo, in kuma bai zo ba zai min aike.
Shi wannan ɗin.
Shi wannan da ka gan shi.
Da Allah ki daina maganar garar ɗin nan, dan Allah. Ki daina maganar wannan garan. Ni dai abin da nake so in tambaye ki daga ni sai ke. Kin gane? Sai kuma ƙanin abokina. Kin fahimce ni? Yawwa. Tsakanin ku ke da shi dan Allah ki fito min a mutum. Kun taɓa zuwa Yahuza suya da shi?
Ai ba abin da duk wani abu da nake buƙata na gaya maka, wannan dai kawai wankansa nake, gara ne, ka daina ma sa shi a lissafi.
Shoprite shopping duk ya nemi ki.
Saboda haka kawai kai dai wannan rabu da shi kawai, gara ne.
Shi ɗin wai?
Kwarai.
To abin da nake so da ke, kin gane? Ita rayuwa da kike gani ana son ka girmama na gaba da kai. Duk wanda ya girmama na gaba da shi, shi ma idan ya taso na ƙasa da shi za su girmama shi.
Ko ba haka ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da ta kafiri ce. Kina ji na? So, yawwa.
Gaskiya ne. Ka yi gaskiya, amma irin wannan tsoffi masu budurwar zuciyar nan maganin su sai mu.
In ki dai waske ke.
Yanzu idan ka bi diddigi ma in ka je gidansa ma baya komai ma 'yan gidan.
Waske na ce, haba, ki riƙa ɗan abin nan saboda rayuwa ita da kike ganinta sai ana sara ana duban bakin gatari.
Ah, ba Allah da. Yawwa. Ah, da Allah ko ka san wani abu akan gidan nan? Ni na ga kamar ba mutane a ciki.
Ai ta tashi, ba kowa a gida.
Ba nan?
Ai daman ɗaliba ce, karatu ne ya kawo ta kuma ta kammala ta koma gida.
Ah?
Dan lokacin ma da za ta tafi ta shiga gidan mu har sun ɗan yi irin sallaman nan, kuma yadda ma dai nake ji wurin mata cewar in ta koma ma aure za ta.
Yanzu ba za su dawo ba, za ta dawo ba?
Ai dama gidan haya suke, kuma daman karatu take kuma ta kammala ta tafi.
To na gode, na gode.
Okay, to shikenan.
Amma Salma ta cuce ni. Salma ta cuce ni, wato sai da na gangan da 150,000 na kawo yarinyar nan, ashe guzuri ce da kuɗi na. Allah ya isa. Allah ya isa.
Me ya faru haka?
Wallahi baba, bakar rana ce muka haɗu da ita wallahi. Na haɗu da muguwar rana.
Bakar rana kamar yaya?
Yallaɓai, wannan ya daɗe yana jima, ya daɗe yana mana sata a wannan karkarar. Dama Allah Allah muke makama ɓarawo, gashi yau Allah ya kama shi. Mun kama shi, kamata ya kama mun masa dukan tsiya.
Dama an ce gobe daɗin zuwa gare ta. Kaga dai sosai mahaifinka ya ce bai alfarma ga irin wannan. Yanzu sai a kai ka mu ga ikon Allah, mu ga abin da zai maka.
Haka yake.
Yanzu
Wallahi baba, ta Larabawa
Ba ruwanmu da idan ka ji duka za ka yi bayani.
A'a to amma dai kak dai ku kashe ni.
A'a, ba
Eh, in mutu in tafi lahira ba ni da tsarki, ban shirya ba.
bugu dama.
Yawwa.
Mu zane shi mu masa dukan tsiya nan wajen.
Ai a'a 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 a'a, ka ku ɗau hukunci.
Allah ba zai ƙara yi ba.
A tafi a kai shi gun mahaifinsa DPO yau mu ga irin hukuncin, mu ga irin adalcin shi yau.
Ashe ni na ɗauka tarewa kai ka zo ka cece ni.
A a a a a ai yanzu yau za mu ga irin adalcin ka.
Ashe so zuwa kai ka kunna min wuta? To duk abin da za a yi min a yi min.
To mu je.
Dan haka ba ɓarawo me kasa ta?
Na ci dubu sai ceto.
Me kasa ta?
Hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke ka yar ba. Eh? Tun da dai kes ɗin nan akan tebur.
Ba abin da zan yi a kai. Ki daina ɓata bakin ki. Babu abin da zan yi a kai. Kotu za a kai shi, kotu ta yanke masa hukunci kamar yadda ake yanke wa kowa hukunci.
Wai abin da ya sa ban hana ka ba. Saboda dokar ƙasa ta yadda ka yi duk abin da za ka yi. Amma abin da nake tunani, ka ɗauki yaron nan ka kai shi kotu, a ce ɗanka ne, kana ganin haka ba zai ɓata kariyarka ba. A matsayinka na DPO a ƙaramar hukumar nan, a ce ɗanka ya aikata haka ka kai shi kotu, kana
Yaron nan fa da safe dan takaici da safe kuka yake yana gaya min cewar duk sace-sacen da ake a gidan nan shi yake yin su.
ya faɗa da bakinsa ya ce maka shi yake?
Ƙwarai kuwa. Duk abin da ake ɗaukar min aljihu shi yake ɗaukar su. Sannan kuma sai a ƙyale shi ya dawo gidan nan.
Daman duk tsiyar ɓarawo daga ɗakin uwa yake fara koyon sata.
Da bakinsa yake gaya mun.
Na haifi ɓarawo. Ba mu sani ba.
Saboda haka yadda nake hukunta 'ya'yan wasu shi ma haka zan hukunta shi.
Tun da ka ce Allah magana ta ƙare. Tsohuwarka ce da tana raye, ita zan je in sa wa kuka. Hajiya da yau in ta faɗa magana ta ƙare. Ka san tana raye ba za ka kai ɗan Lami ka kulle shi haka ba.
'Ya'yan wasu nake ɗauka in kulle.
Ai ba a taɓa samunsa da hakan ba sai wannan karan. 'Yan ɗauke-ɗauke dai na gida duk yana yi.
Yawwa, tunda yana yin na gida a koya masa hankali ya daina. He's a graduate fa yaron nan. Degree holder fa. Ya tsaya yana bacci a gida.
To kai ka ce sai ya ga ƙarshen boko. Ba aibata bokon ne ba, amma ka ga tsiyar zaman gidan. Rashin sana'ar abin hannu gashi abin da ya janyo mana.
Ai zai je ya koyi hankali. Zai san da ni yake magana. Zai koyi hankali kuma ba zan sassauta ba saboda adalci kenan kenan.
Hakan fa da za ka yi ba shi zai nuna wai mutanen gari kai adali ba ne.
Ai ba da mutanen gari ne ba. Dan Allah ne. Ba da mutanen gari ne ba.
Da ka ce Allah ka gama magana.
Wallahi jiya Umma biki gani ba da na je gidan kaso ɗin nan gurin yaya. Ya ban tausayi har kuka sai da na yi da hawaye na.
Bar min maganar yayan nan naki. Lokacin da nake ta roƙon ku Allah annabi ku rufa min asiri. Idan da wanda yake sata kuɗin nan a gidan nan ya fito da shi. Kina kallo babanku murɗaɗɗen mutum ne. Da ƙyar nake iya sarrafa shi nima. Ga abu ya haɗa da shi ofisa ne. Ga halinsa ga kuma hali na aikin ɗan sanda.
Duk da haka Umma, na san cewa tabbas yaya yana da laifi saboda bai kamata a ce yana wannan halin na sace-sace ba.
Daidai gwargwado babanku fa ya yi ƙoƙari. Kaf a unguwan nan iya tsukunmu nan. A dai malam talaka dai malam talakan bahaushe. Mai ƙaramin albashi irin albashin ɗan sanda kuma DPO. Nawa ya kasa nawa ya siyar. 'Yan rigunan nan na zamani yana ƙoƙari, 'yan wayoyin nan Android. Duk ya yi babbaku. Duk abin da kuka buƙata yana ƙoƙarin ya rufa muku asiri, burinsa ku yi karatu. Ya haɗa kai da gayis, ya bi sharrin gayis. Shi sai ya yi rayuwar da ba tasa ba. Ya ƙi tsayawa da kitson kansa, ya tsaya yana neman tsifa. To gashi inda ta kai shi ta kawo.
Tabbas Umma, shi ma yaya da laifinsa. Saboda bai kamata a ce a cikin gidan nan yana 'yan sace-sace ba. Yanzu har gashi ya je ya taɓa kayan wani. Yanzu yana gidan kaso. Yanzu dole Umma sai ya yi wata 6 ɗin nan kafin ya fito?
Na yi iyayi na, in na magana ya ce in na ƙare mai maganar belin nan, to a bakin aure na. Kin ga ko ba zan yi abi babu ba. Shi yana kaso ni ina zawarci ba zai yiwu ba.
Haka Allah ya so da mu.